Nisantar da sunan Allah a rubuce a takarda ne ko a zobe ko a menene in zaka shiga bayan gida. Kar ka shiga bayan gida da zoben da a ciki an rubuta Allahu Akbar ko an rubuta Rasulullah. Kai wasu ma ko da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi aka rubuta ba, ko da ba shi din ake nufi ba, sukan kyamaci shiga da wannan bayan gida. Yanzu kamar Muhammad ibn al-Arabi, alƙali ne da aka yi shi a Andalus a da, ya wallafa littafin da ake kira Ahkamul Qur'an. Zobansa ya akwai sunansa a jiki, stamp ne da yake bugawa document da suke yin rubutu a kai. Ya ce amma saboda martaba sunan manzon Allah sallallahu in zai shiga bahaya sai ya cire sai ya aji. Roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu, ya gafarta wa malamanmu, dukkan musulmi ka ba shi kariya. To idan za a tuna karatunmu na baya, mun yi akan nisantar da sunan Allah a rubuce a takarda ne ko a zobe ko a menene in za ka shiga bayan gida. Kar ka shiga bayan gida da zoben da a ciki an rubuta wato Allahu Akbar ko an rubuta Rasulullah. Kai wasu ma ko da sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi aka rubuta ba, ko da ba shi din ake nufi ba, sukan kyamaci shiga da wannan bayan gida. Yanzu kamar Muhammad ibn al-Arabi, alƙali ne da aka yi shi a Andalus a da, ya wallafa littafin da ake kira Ahkamul Qur'an. To sunan shi Muhammad ibn al-Arabi, zobansa ya akwai sunansa a jiki, stamp ne da yake bugawa wato document da suke yin rubutu a kai. Ya ce amma saboda martaba sunan manzon Allah sallallahu in zai shiga bahaya sai ya cire sai ya aji. To wannan karatun mun yi shi karatun baya. Sannan ɓangaren shiga bayan gida, ka san malam bayan ya kawo mana abin da ake kai, idan ya samu abin da yake mai munasaba, mai alaƙa da wannan saboda fa'ida, kafin aje muhallinsa sai ɗan kayan sai ɗan gutsuro mana. Misali da ya ce wato daga cikin laduban shiga ba haya, mai kama ruwa ya gabata da gafasa ta hagun yayin shiga, sannan a fitowa ya gabatar da kafar dama. Sai ce sun kuyan masallaci, akasin masallaci. Ba sai maka dogon bayani da ya ce maka akasin masallaci, ya kalmomi guda biyu kenan. Idan masallaci za a shiga, ƙwaƙwalwarka za ta baka. To idan bayan gida za a shiga da hagun, a fito da dama, to sai ce amma masallaci sun kuyan haka, shi kuma kenan a shiga da dama a fito da me? Da hagu. To ba so sai ya maka dogon bayani. Yawanci bayan nasa nuni yake yi, sai ka halalo da kwakwalwarka, saboda yana so ka wasa kwakwalwarka ka yi tunani. An gane ko? Yawwa. Domin duk abin da ka yi tunani sannan ka riske shi, to ya fi zama maka. Gane ko? Yana so ɗalibin ilimi ya zamana duk sanda matsala ta taso kawai zai iya tunawa, saboda sai dai wani tunani sannan ya samu wannan ilimin. Yawwa. Sannan sai sake ba mu wata fa'ida, sai ya ce amma gida da duka biyun, misali ya ce gida duka biyun, kamar me? Yana nufin wato damar duka, in za ka shiga gidanka shiga da dama, in za ka fita fita da dama. An gane ko? Shine wal manzil yumnahu bihima. An gane ko? Wato bihima ɗin nan da shigan da fitan duk da dama. To kaga wannan duk mun yi shi a karatun baya. To yau sabon karatu shine wajaza bi manzilin wata'un, kuma halal ne a yi saduwar aure a cikin gida. Ya ce wajaza bi manzilin wata'un, akwai kinaya. Asalin wata taku, kamar kafa ta taka abu. To amma abin da suke nufi ma'ana miji ya sadu da iyalansa. To waɗannan akwai abubuwan da duk inda za a iya kinaya to a yi kinaya.
Alkunya ko? To tana da kyau. Amma ai lalura ne sai an yi waɗannan bayanan, saboda bayanai ne na ilimi. To amma duk da hakan kunyar kar ta hana ka yi, amma kuma ba za a ce ka aje kunya. Ha, kunyar kar ta hana ka yi, saboda lalura ne, akwai buƙatar sani. Sai ya ce wato wajaza ya halalta bi manzilin a gida wata'un saduwar aure takun mace, wa baulun da bawali, mustaqbil alqibla yana mai fuskantar alqibla, wa mustadbiraha yana mai bata baya, wa illam yalja ko da bai shiga lalura ba, ko da ba lalurar yin haka din bisa radin kansa, bisa ganin damansa, a gida zai iya fuskantar alƙibla da bawali da bayan gari, zai iya bata baya da menene da bawali da bayan gari da saduwan iyali. Saduwan iyali kenan ma, tunda dama shi sai an shiga ɓoyayyen waje ake yi, shi ba wani ƙaidi, kawai za ka fuskanci inda duk kake so ka fuskanta. Hakunan ilimi ne, musulmi ba zai abu haka akan ilimi, akan rashin sani ba. Dole abin da ya shafi tsarki irin wa'annan ya zama musulmi yana da ilimin su, bai halalta ya jahilce su ba, bai halalta ya jahilce su ba. Sai dai in buƙatar hakan ba ta taso, wanda ba zai yi ba kuma kullum a sa'o'in nan 24 mutum a ce bai bawali ba, bai ba haya ba, ai ba lafiya. To sai ya ce wa uwila bisatir, ya ce a nan amma an yi tawili da cewa bisatir idan katangaggen waje ne kenan, shi ne ma'anan almanzil ɗin. Ma'ana idan inda za ka kewaya ɗin a shinge yake, amma uwilin nan yana nufin wato ma'ana masu fashin bakin mudawwana. Mudawwana wani littafi ne na malikiya, na tsammanin mun sha mata sunanta. Wannan littafi fatoyi ne da aka tambayi Imamu na Malik da ma wasu tabi'ai da ma wasu sahabbai da ma hadisai a ciki. Aka tambaye shi, ba shi ya rubuta ta da hannunsa ba, amma almajirinsa da ake kira Ibn Qasim, Abdurrahman bin Qasim al-Utaqi, mutum ne amintacce, ya yi takhassus ne kan fatoyin Imamu na Malik. Shi yasa duk cikin almajirai Imamu na Malik babu wanda maganarsa take da ƙarfi game da Malik kamar shi. To wannan littafi nashi Mudawwana mutum biyu ne suka rawaito. Akwai wanda ake kira Asad bin Furat, sai wani saurayi ya nemi ya bashi ya kwafa, sai ya hana, sai dai ya zauna a masallacin yana karantarwa, shi ya riga kwafa. To wasu sun ce ya haƙura ya zauna a masallacin karantarwa da ake yana kwafa, wasu kuma sun ce a ya haɗa baki da yaran gidansa an ɗauko littafin ya kwafe aka mayar masa, sannan ya tafi Misra, saboda a lokacin Imamu na Malik ya rasu, ya karanta masa ce lalle a wajena ya karɓi wannan fatawar, amma ni ma yanzu na sauka akan wannan, na sauka akan wannan, nan kuma ga gyara, nan ga gyara, aka samu gyare-gyare, sai ya rubuta masa wasiƙa a shi kaiwa Asad bin Furat, idan saƙona ya same shi ya auna mudawwanar wajensa da taka, ya yi gyare-gyare ta zamo irin taka da aka yi masa, sai ya ƙi. Ibn Qasim an ce da ya samu da labari bai ji daɗi ba. To a taƙaice dai wannan yana daga cikin abin da ya samu dawwana Asad bin Furat ba ta samu karbuwa ba, saboda ya yi wa malaminsa taurin kai, kuma sai zamana ba ta yi albarka ba, sai dai kawai a tarihi dai kawai. Amma dai alhamdulillah wa fi kullin khair, an gane ko? To saboda haka a taƙaice wannan littafi na Mudawwana shi ne yana daga cikin jigo a malikiya. Yawa daga Muwatta sai Mudawwana, to akwai ɗansu littattafan na malikiya da ake kira Jami'ul Ummahat, an gane ko? To wa'annan su Utubiya da shauran su ne wato ginshi. To a taƙaice Shi Khalil ya yi amfani da Mudawwana, ya yi amfani da Muktasar Ibn al-Hajib wajen fitar da wannan littafi nashi. To don haka masu fashin bakin sai ya ce an fahimci bayanan Mudawwana na cewa ya halalta a yi kwanciyar aure da bawali a cikin gida ko da za a fuskanci alƙibla ko ba ta baya ba tare da wata lalura ba, da sharaɗin ya kasance akwai shamaki. Shi ne ma'anan wa'uwila bisati. An gane ko? Idan ba shamaki bai halarta ba. Wannan fahimta ta farko ke. Wa bil itlaqi, kuma har ila yau an fahimci Mudawwana, wato Mudawwana da saki ba kaidi. Menene itlaqi? Saki ba kaidi, wato matuƙar a cikin gida ne to ya halalta ba tare da wani sharaɗi ba, ko da shamaki ko ba shamaki ya halitta tunda a cikin gida ne. To shi kansa gidan ma ai shamaki, ko ba gaba yawa. To don haka kenan a ɓangaren kwanciyar aure, mutum da yana da gidansa ya san tabbas shi kaɗai ne a ciki, ya kulle ƙofofi, to ko a tsakar gidan ne zai irin wannan biyan buƙatar, zai fuskantar kenan ko ina. To sai ce lafil fada'i, sai ce bai halarta a yi kwanciyar aure ko bawali ko ba haya a sarari. Mutum kawai ya je samu sarari a daji, ce ai ba kowa, ya kwanta da iyalansa. Ya ce lafil fada, a nan dole kula da ina ne alƙibla, kada fuskance ta, kada ba ta baya. To amma ko a zamanin nan zai iya shiga hatsari. Zamanin kyamarori, zo ne ɓuya ya ɗauki hoton mutum ya zo ya watsa, yaya? Ko bawali za ka yi kaka ɗauka wai ba a ganin ka yanzu. A'a, yi sako-sako ɗin da kar ka yaye jikinka gabaki ɗaya. Wasu sun shiga bayan gidan yanzu an je an ɗauko su an watsa hoton, sun rasa yadda aka yi aka watsa. Yanzu muna zamanin kyamarori da mutane sun ƙi jin tsoron Allah, to gashi Allah ya saka musu hanyar da za a gansu, su kuma ba sa ganin, kuma a tabbatar musu cewa da an gansu. Ba ku ji wani lakcara ba ya matsa ma wata yarinya cewa wanda tana so ta ci jaraba wata sai yayi kaza da kaza da kaza. Ƙarshe da ya matsa mata ce ta yadda, aka je ta ɗauki bidiyonsa ga baki ɗaya, gashi ya gama muɗewa gaba ɗaya, ya tuɓe tsirara tsirara, gashi yana mata wa'annan maganganun, ta ɗauka ta watsa a duniya. To, saboda haka zamani ne idan mutum yake jin tsoron Allah, sai Allah ya sako masa wata aya ta masa wa'azi. Idan ya kiyaye shi ke, in bai kiyaye ba, ba ga su ba da yawa suna ganin mutane ne muhimman mutane sun je hotel, sun je sun yi abun kunya, kuma an ɗauki hotel bidiyon bayan za a yi kuma ya musu. Duk da yake zan zo da wata shubuha. Mece ce shubuha? Shine an zo da artificial intelligence. Za a iya ɗaukan hoton wani na wani ba, ɗan an ɗau hoton ka sai a manna wancan, sai ga kai ne kake yi, amma kuma kai baka sani, kai baka yi ba, kuma kai ne kake yi. Amma ana iya ganewa, an samu ƙwararru akan iya ga wannan hoton, wannan bidiyon na bogi ne, wannan na gaskiya ne. Alhamdulillah, dama damuwar gaskiyar da ƙarya ta rikici. To amma in Allah ya yarda ba zai yi a rikita su ɗin ba, duk yadda aka rikita su sai an gano wannan gaskiyar ce, wannan kuma ƙaryar ce. An gane ko? Yawa, ya ce wa bisitirin ko? Yawa, wa bisitirin tahtamiluhuma wal muhtaru tar. Yace dangane da halalci ko rashin sa ga fuskantar alƙibla ko ba ta baya ga mai biyan buƙata idan da shamaki a sarari filin Allah ta'ala, to an yi kaula ne. Wato maganganun malamai sun rabu gida biyu, tunda Mudawwana za ta iya ɗaukar ma'anonin maganganun guda biyun, fahimtar malamai ba ta zo ɗaya ba game da mai Mudawwana take nufi a wannan bigira. Amma a wajen Lukami, barin bawali ko kwanciyar aure a yanayi na fuskantar alƙibla shi ya fi, saboda ban girma ga Ka'aba. Duba wannan magana takaitacciya, kuma ji inda dole tana buƙatar ƙarin bayani. Ya ce wa bisitir ƙaulani tahtamiluhuma, ma'ana bayanan da Mudawwana ta zo da shi tana iya ɗaukan ma'anoni guda biyu. Tana iya ɗaukan sai da shamaki, tana iya ɗaukan babu shamaki. To fitaccen malamin da ake kira al-Lukhami, an gane ko, wanda bayan Abu Muhammad Ibn Abi Zaid al-Qayrawani bayan ya rasu ba a samu malamin fiqhu fitacce kamar Lukhami a yankin ƙasar Qayrawan ba. An gane ko? To wannan shine ya ce barin shi yafi, koda da shamaki, inda yadda za a yi ka biya buƙatar ka baka fuskanci alƙibla ba, baka bata baya ba, shi yafi. Me yasa? Al-khuruj min al-khilaf, ka fita daga sabanin malamai. Innal arwa alladhi yakhruju min khilafihim walau qalilan fastabin. Lalle mai tsantseni da yake so addinin sa da tsafta ya fita daga sabanin malamai ko da kaɗan ne, fastabin, ka nemi ƙarin bayani. To sai ya ce lal qamarai ne, amma ba wata dokar ka ga rana da haske, wata da haske, ka ɗauka sun cancanci wata martaba wadda su ma ba za a yi a ce a fuskance su ba. Babu wata doka a musulunci da ta hana a fuskanci rana ko a bata baya, ko a fuskanci wata ko a bashi baya da bayan gari ko bawali ko jima'i. Baitul Maqdis, haka nan ma masallacin Baitul Maqdis na Aqsa da ke Qudus, shi ma wannan dokoki ba su shafe shi ba. To wannan shine. To yanzu za mu shiga sabon wadi. Wannan waɗansu fa'idoji ne malam ya mana dangane fuskantar alƙibla ko kuma ba ta baya. Saboda haka yanzu karatun gaba ya zai koya maka yadda in ka zo kai bawali yaya za ka yi. Shi ne ce wajaba istibra'un, wato kuma ya wajaba kubutarwa bistifraghi akhbathai, ta hanyar fitar da wato dangogin ƙazantar nan guda biyu. Akhbathaihi shine bawali da bayan gida. An gane ko? Zaki kira akhbath, wato bayana khubuth. To akhbathaihi mafi munin abu a jikin mutum kenan. Ka ci abu, Allah ya maida shi, aka cire abin da zai amfane ka. Yanzu wannan mafi zaman shi a jikinka cuta ce. Sai Allah ya azurta ka da ka je kai wani abu da zai fita. Kyauta ce ta Allah. Da yanzu da ka ci ka sha, ka zo za ka yi bawalin ya ƙi fita, duk abin da ka mallaka in za ka bayar don ya fita, wallahi in za ka bayar. Haka nan a ce bayan gari ya makale maka, cika ma ciki, ya matsaye ka amma ba daman fita, ko nawa ne za ka iya bayar don ya fita. To wannan akhbatai dole ne ya zama na bayan kayi bawalin, ba kana yin bawalin car sai ka tashi ba. A'a, dole sai ka yi istifragh, sai ka yi istibra ma'asalti zakarin, tare da tatsi azzakari wa nasrin, da ɗan mammatsa shi ana ɗan girgizawa, khaffa, amma sannu a hankali, kar a yi shi da ƙarfi, domin yi da yawa ɗin zai wato mai ake kira, zai an ce yana rage ƙarfin namiji. Yau kuma wanda ya san cewa bawalin na makale masa ne yake da buƙatar kan shine zai yi, da ka zaci akwai sauran wani abu, to shine yake zama wajibi akan kai istifrag. An gane ko? Domin shi istifragin nan idan baka yi shi ba, ya zama na ka wanke ka tashi kuma ya ɗigo maka, kaga akwai damuwa. To don kuma istifragi zai taimaka maka wajen ka sake nisantar wasu wasi. Ka san kai shi yasa nan malam ya ce wa nudiba jam'u ma'in wa hajirin thumma ma'un. An so a gwama ruwa da hogi, shine wa nudiba jam'u ma'in wa hajar. An so a gwama ruwa da hoge yayin kama ruwa, thumma ma'un, sannan ruwa ba tare da hoge ba. Me yake so ya nuna maka? Cewa Namiji dangane da fitsari, bawali da zai yi, yana da hukunce-hukunce guda uku. Akwai darajoji guda uku, amma daraja mafificiya ita ce ya sa hoge da farko. Idan ya kwashe wannan lemar, sai kuma ya sa ruwa, ita ce daraja ta farko. Idan babu hoge, ai idan bai yi da hogen ba, to sai ya sa ruwa kawai. Idan ba ruwa sai sa hoge kawai. Kaga uku kenan. Amma wanne yafi shine jam'u ma'in wa hajar, gwama ruwa da hoge. Wa nudiba jam'u ma'in wa hajar thumma ma, sannan kuma ruwan kawai zalla ba tare da hoge ba. Aga na uku ba sai ya kawo maka ba. To sannan wasu sun kasa fahimta cewa sassaucin shari'a ya baka dama idan har ka sanya hogen ka kwashi, ka tabbatar da ya ɗige, ka share shi, ka katse shi, za ka iya tashi ka je ka yi alolarka haka. Ɗan abin da ya shafi gefen gabanka na bawali amma ka sa lema ka shafe shi, ma'afuwun ne, an yi afuwa, amma kai zama ya yaɗi da yawa. Shi yasa ga ita mace a ƙa'ida ita ba ta sa hogi, ba ta sa tishu. Yan ba fiƙihu suna so su rikirkita al'amura saboda me? Su ba su fahimci abin ba. Ga abin a aya amma ba za su iya gano shi ba, ga abin a hadisi ba za su iya gano shi saboda me? Sun ajiye fahimtar malaman da. Wani malami sama da shekara 1000 ya karanta hadisin, ya fahimci hadisin, ya rubuta abin da ya fahimta cikin hadisin, shi ma ya samu ilimin daga malamansa, daga sahabbai. Shi ilimin musulunci gadansa ake. In baka gaje shi ba a baki, al'ilma ma yu'khadhu min afwahi rijal. Dan baka gado shi ba, ka je ka rinsunar da kai, ka zauna gaban malamai ka ɗauka, ka ce kai daga littafin ka za ka ɗauki ilimi ba sauraron malamai, to wannan ilimin ba kiran shiga dan annabawa, domin za ka ɗebi kurakurai ne masu yawan gaske, ka je kai ta shirme. To sun ita mace tsarin bawalinta daban da tsarin namiji, musamman matar da bakara ɗinta ya gushe. Ita shi namiji fitsarinsa yana fita ne tsar a ga al'amuransa da sauƙi, amma ita mace shane da ta zai iya ɓata gefenta. To kaga kenan ita a ce za a share wurin da za ta share da yawa, shi sa ita maganinta kawai ta sa ruwa ta wanke, ta sa ruwa ta wanke. Amma shi namiji in ya sa hoge ya share, dan abin da ya taba na gefe-gefe an yafiya. Amma asali ita najasa in ta taba wuri, goge ta baya gusar da ita, dole su sai an sa ruwa. To amma nan an yafiya ne, an yafe ne, dan ka dan sa ka goge kawai shikenan. An gane ko? Yawa, saboda haka sai ya ce wato wani diba jam'u ma'in wa hajaran thumma ma'un. Yace wa ta'ayyana fi maniyyin. Subhanallah, ji wani ilimi na wa ta'ayyana fi maniyyin, amma ya zamo wajibi a yi amfani da ruwa a cikin harkar mani. To tambaya a nan, shin mani in ya fito ba wanka ake ba? Wanka ake. To amma akwai wani yanayin da idan mani ya fito ba za ka yi wanka ba. Shi ne yake yi magana a nan. Kamar me? Ka zo kawai sai ka ji ka taka wuta. To galibi idan namiji taka wuta saboda tsananin zafi, mani kan iya fitowa daga gabansa. Na daɗi ne wannan? Na wahala ne. To wannan mani da ya fito ba a ce ka je ka yi wanka ba. Amma shi ka yi ka nemi tishu ka share bai yi ba. Ka nemi hoge ka share bai ba, dole sai dai ka sa ruwa ka wanke illahirin inda mani ɗin ya taɓa tun daga kan azzakarinka zuwa inda ya shafa. Shi ne ma'anan wata ayyana fi manikin. Har yanzu mutum ya sadu da iyalansa sai ya zama na bai kawo ba, sai ya tashi je ya yi wanka. Bayan minti 10 ko 15 ko 30 kuma sai mani ɗin sai ya zubo daga baya. Shi ma nan ba zai sake wanka ba.
Amma shi ma ba zai sa tishu ba, ba zai sa dutse ba, sai dai ya je sai dai ya sa ruwa ya wanke gabansa da kuma inda wannan mani ɗin ya taɓa a jikinsa. To irin wayannan ba ka sa irin maluman nan, ina za ka san wannan ilimin fi sabilillah? Eh, so ba ki ayo musulmi mugunta a mai da shi tun wato tantagaryen jahili. Ba fiqihu, ma'ana ku yadda ku rayu a jahilci. Allah ka tsare mu. Yace wa haydin, haka nan haila shi ma sai dai ruwa. Wa nifas, shi ma nifasi sai dai ruwa. To kafin mu wuce can, to haila ai wanka ake, nifasi ai wanka ake. To me kawo kuma cewa shi ma tsarkinsa sai da ruwa? Abin da malai ke nufi a nan, matar da take da haila ta yi tsarki, ruwan hailan a jinin hailan ya tsaya ko jinin bikinta ya tsaya, to sai zama na ba ruwan wanka, lokacin sallah ya yi, me za ta yi kenan? Taimama. To an so idan da ɗan ruwan da za ta ɗan wanke wannan gaban nata, to ta je ta yi amfani da ruwa ta wanke shi ɗin, ko da iya gwargwadon yadda za ta wanke ne, ruwan bai kai ta yi wanka ba. To amma duk da haka za ta yi taimama, to inda jini ya tattaɓa to an so ta wanke shi. Na haila ko wani biki idan ya tsaya amma ba ruwa, wajibin ta taimama. An bai ci wannan? Sai kuma wa bawulin ra'atin, sai kuma bawalin mace. Tsarin halittarsu daban da namiji, musamman matar da ta san namiji ko kuma bakara ɗinta budurcinta ya gushe ta wata hanyar da ba ta saduwar aure ba, ba kuma ta haramtacciyar hanya ba. Wataƙila ta zo za ta tsetare rami, ba a so yarinya ta riƙa tsalle, ce za ta tsallake wani waje, to sai budurcinta sai ya gushe ta wannan hanyar. To in ba haka ba, mace ita in ta zo bawalinta, wato yakan fita ne, yakan fita ne, zai iya ɓata gefenta gabaki da saboda haka ita ma wajibin ta ruwa, ba batun tishu. Amma yarinyar da budurcinta kenan, tsarin fitsarinta sun ce kamar tsarin fitsarin namiji ne, yana fita ne tsar, an gane ko? To ita din ma dai amma ta sa ruwan ta wanke shi ya fi mata. To za mu tsaya a nan, idan Allah subhanahu wataala ya kai mu karatun gaba za mu dora. Allah subhanahu wataala ya samu dace. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Inda tambaya guda ɗaya rak zan ba da dama, saboda ga masu kafin babu tambaya sai mu tashi. To.
Sallallahu ala nabiyil karim. Sallallahu.